Mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Fito daga kicin ɗauke da babban tire da ke cike da drinks ta ajiye a tsakiyar falon ta koma. Babu daɗewa ta dawo da snacks ta ajiye, ta koma ta ɗauko glass cup. Duk suka mata sannu. Cikin kunya take amsawa, a nutse ta gaishe su. Duk sun yaba da Aisha, har suna taya abokinsu murna a zukatansu. Sun ta tsokanar ta irin na abokan miji. Bata iya cewa komai sai dai murmushi. Ya Khalil kam sai ma ka rantse baya falon. Waya yake ta dannawa ba tare da saka bakinsa a zancensu ba. Aisha ta miƙe ta bar musu falon don su ɗan ci abin da ta ajiye musu. Shigar da ɗakin da 'yan mintuna sai ga Aunty Glo da Kubra. Sai da suka gaisa da su ya Khalil a falo sannan suka shigo bisa umarnin ya Khalil ɗin. Zumbur Aisha ta miƙe daga bakin gadon don ba ta yi zaton ganin su ba. Aunty Glo ta shege da dariya tana faɗin, "Surely amarsun ango. Ashe dama tsoron John na ƙarya ne kike yi, ko da yake na ga kin zama 'yan mata. Ina antin taki Mira?" A mamakin su sai suka ga Aisha ta yi murmushi ta koma bakin gadon ta zauna tana musu wani kallon rainin hankali. "Wallahi ku kama kanku. Ke na ga kanki rawa yake yi, Glory. Ina ga dai ƙawar taki bata sanar da ke wane ne mijin nawa ba ko? Kar fa wajen tone-tonen kaza ta tono wuƙar yanka kanta." Kubra ta buɗe baki za ta yi magana kenan ya Khalil ya turo ƙofar ya shigo. Kallo ya bi su da shi su duka. Glory da Kubra sun ɗan ji shock da shigowar tasa. Aisha kam ko a kwalar rigarta, don zuwa yanzu ba ta ƙi komai ya ɓaci ba. Ko kallon su Kubra ba su ishe shi ba ya ce, "Taso ku yi sallama, za su tafi." Aisha ta miƙe ita ma ba tare da ta kalli su Kubra ɗin ba ta nufi ƙofa. Ganin haka su ma dole suka bi bayanta. Ba ƙaramin sosa ransu lamarin ya yi ba. Suna mamakin yaushe Aishan ta waye har haka. Lallai Hajiya Laura kallon baibai take ma Aisha. Kuma dole ne su ɗauki mataki akan Aisha da Mira don za su ɓallo musu ruwa ne. Bayan tafiyar su Glory da abokan ya Khalil, mutanen Kano suka zo mata sallama, kowa dai ya ƙara mata nasiha. Gayyar Ciki da Gaskiya fans ma sun zo sallama. Cikin mutunci Aisha ta karɓe su, ko ina sun zagaya a gidan na Aisha sannan suka mata sallama suka tafi. Har da 'yar ƙwallarta kuwa. To alhamdulillah, baƙi sun yi halin ruwa, gida ya yi tsit sai su Aisha, Zuwaira da 'ya'yansu kawai. Har ƙarfe 4 ya Khalil bai shigo ba, Aisha ta ɗan damu, ko breakfast bai yi ba. Na rana ma da Anty Mami ta aiko ita kaɗai ta ci. Yanzu haka saboda baƙin take ta ƙara kai na shi yasa ya ƙi shigowa. Bayan ta yi sallar la'asar ta kuma gyara ko'ina da aka ɓata, gidan ya ɗauki ƙamshi, babu wuta ga kuma babu wanda ya shigo. Ta zauna shiru tana tunanin ina ya Khalil ya shiga. Tun daga rakiyar baƙi fa. Ji ta yi ana knocking ɗin ƙofa, ta miƙe a ɗarare ta je ta buɗe. Su Taslim ne ɗauke da abinci. Rungume juna suka yi don duk yau bata gansu ba, suka shiga tsokanar ta, matar yaya, matar yaya. Nan dai suka zauna suna ta hirarsa, a nan ma suke ba ta labarin soyayyar Taslim da Mahir. Malika da Shakur. Sosai Aisha ta yi farin ciki. Suna cikin hirar ya Khalil ya shigo, kowa ya tsit, suka shiga gaishe shi da sannu da zuwa. Ba yabo babu fallasa ya amsa tare da nufar ɗakinsa. Su Taslim suka miƙe, roƙonsa Aisha ta shiga yi a kan su zauna, ba su saurare ta ba suka gudu. Ta rasa me ya dace ta yi. Tana nan zaune inda suka bar ta ya Khalil ya fito, ya sauya kayansa zuwa jallabiya blue black. Ya zauna a falon bisa two-seater tare da ajiye system ɗinsa da ke hannunsa da wayoyi. Miƙewa Aisha ta ta shiga kicin, ya bi ta da kallo a munafunce. Ba ta daɗe ba ta fito ɗauke da ƙaramin tray, ta ɗoro ruwa da cup sai drink. Har ya kunna system ɗinsa ya fara aiki, da alama aikin mai mahimmanci ne, kuma ya zo masa a gaggauce ne. Ruwa Aisha ta fara zuba masa ya karɓa, hankalinsa na kan aikinsa. Sai da ya sha ya ajiye cup ɗin sannan ya ɗan ɗago ido ya kalli Aishan. Kallon da bai fi second 4 ba ya mata ya janye idonsa. "Wa zai gyara min ɗaki?" Ya maganar murya a dake. Kunya ce ta kama Aisha don ya kamata a ce tun da safe ta shiga ta gyara. To amma tsoron diskinsa take yi. Murya a sanye ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi baƙi ne suka min yawa, amma zan gyara yanzu. Sannan ga abinci, na ga ko breakfast ba ka yi ba ka fita."
Bai ce da ita uffam ba, sai ma ƙoƙarin amsa call yake yi. Hello Joseph, yauwa na gani, amma ya kamata ku nema mana bayanai akan Aƙilu Abbas ɗin nan. Dan ban yarda da shi ba, idan ka nutsu akan zancensa akwai kalamai masu kama da rashin gaskiya. Ina hutu amma tilas gobe idan Allah ya kai mu na fito aiki, dan zan kama Lazarus da kaina ne. Ok, babu damuwa. Kausar da Faruk su min bincike asusun bankinsa. Ina son bayanai kuma akan Hajiyar da ta tura message wa Barau Modibbo a waccan ranar. Bayan ya sauke wayar ya kalli Aisha da ke tsaye tana sauraron sa, ya ce, waye Barau Modibbo? Maganarsa ta kusan saka ta fitsari. A tsaye ta waro idanu a kansa ba tare da ta shirya ba ta ce, ya Khalil, kamar ya, wane ne Barau Modibbo? Kafe ta da mayin idanun nan nasa masu hana mara gaskiya zaman lafiya. So yake ya gano ainihin gaskiyarta. Muryarsa a dake ya ce, idan ban manta ba, a ranar na ritsa ki kina waya a gadin. Ke na aika kika ɗauko min guns a ɗakina. Ki faɗa min gaskiya, ke ce kika tura masa message akan ya gudu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya Khalil ban san komai game da hakan ba. A hankali ya lumshe idanunsa sannan ya buɗe a kanta, shi kenan je ki yi aikin ki. Inna lillahi kawai Aisha take ambata a zuciyarta. Tana mamaki me yasa tun a wancan lokacin bai mata maganar ba sai yau. Tabbas ba ta shakku akan zargin ta Hajiya babba ce. Dan ta taɓa jin sunan Barau Modibbo a bakin Anty Kubra lokacin suna UK. A yanzu ne ya kamata ta yi aikin sirri da ya Khalil ba tare da ya sani ba. Ta saki murmushin mugunta. Ɗakin nasa ya burge ta sosai, komai fari ne tamkar tsohon ɗakinsa. Cikin nishaɗin samun bakin zaren tona asirin sa Hajiya Babba ta fara aikinta. Ya Khalil kam ko da ta bar wajen sai ya bi ta da kallo. Wasu al'amura na yarinyar suna ba shi mamaki. Tun daga ran da abin nan ya faru ya ɗora zarginsa a kanta. Amma zuciyarsa ta ƙi amince masa. Tana nuna masa hatsabibancin yarinyar bai kai nan ba. To amma wace ce? Ya sha bibiyar Aisha amma bai ga wani abun rashin gaskiya tattare da ita ba. Ya furto zazzafar iska daga bakinsa, ko kuwa ba daga ɓangarensa mai tura message ɗin take ba. Ya kamata ya binciki Joseph Tahir Yusuf a lokacin da suka je kama Barau Modibbo a wancan ranar suna ina ne. Da wannan tunanin ya ci gaba da aikinsa. Aisha ta gama gyara komai tsaf ta fito, dama babu wani datti. A inda ta bar sa a nan ta iske sa. Ya kuma mai da hankalinsa gaba ɗaya akan aikinsa. Ita ma sai kawai ta mai da hankalinta ga TV. Lokaci-lokaci yakan ɗago ya kalle ta ya mai da kansa a haka har aka kira sallar magriba. Ya rufe laptop ɗinsa ya miƙe don yin alwala yana faɗin, ki dafa min shayi kafin na dawo. Aisha ta amsa da to tana miƙewa ita ma. Yau ma abin da ya faru a daren jiya shi ya faru. Bayan dawowar ya Khalil daga sallar isha'i kai tsaye ɗakin Aisha ya shiga. Gama wayarta da Anty Mira kenan ta faɗa mata komai akan zuwan su Kubra da tuhumar da ya Khalil ya mata. Sun ƙulla hanyar da za su yi aikin sirri da ya Khalil ba tare da ya fahimci su ne ba. Ƙamshin turarensa ne ya saka Aisha ɗagowa don ciki-ciki ya sallama. Cikin hanzari ta fara neman hijab ɗinta ta sanya. Dan ƙananun kaya ne a jikinta sun kuma kama jikinta sosai, amma sun mata kyau. Jiya wani abu ya daki zuciyarsa ya yi azamar kau da kai daga kallonta. Ita ma cikin in'ina take masa sannu da zuwa. Kansa kawai ya gyaɗa mata ya juya zai fita yana faɗin, zo ki bani tea. Aisha ba ta jin daɗin yadda yake mata wallahi, amma ya za ta yi? Insha Allah za ta canza shi kamar yadda Anty Mami ta sanar da ita. Mace takan canza namiji duk a yanayin da take so. Cikin hikima da ilimin da Allah ya bata irin na ‘ya mace mai daraja. Ajiyar zuciya ta sauke a fili ta ce, haka ne Anty Mami, insha Allah ni ma zan gwada. Sai da ta zumbula hijab sannan ta fito. Zaune ta iske shi da remote a hannu yana neman tasha. Ta bi ta bayan kujerar da yake zaune ta nufi kicin, babu daɗewa ta fito ɗauke da tire ƙarami wanda ta ɗora ƙaramin flask da mug ta ja tebul gabansa ta ɗora. Tana ƙoƙarin fara zubawa ya ce, cire wannan hijabin. Da sauri Aisha ta ɗago ta kalle shi ya harare ta. Me kika wani tsare ni da wannan ƙwala-ƙwalan idanun? Kar fa zuciyarki ta faɗa miki shirme, don baki da abin da zan kalla a jikinki. Maganarsa ta ɓata mata rai, ta janye idanunta daga kansa tana murguɗa baki. Ganinta kawai ta yi a cinyarsa amma bata san ta yaya ta hau ba. Ya yi mugun haɗa fuska, tsoro da fargaba suka mamaye zuciyar Aisha. Ya saka yatsunsa biyu ya matse bakinta, hawaye kawai ta fara zirararwa amma babu damar kuka.
Jin yana neman tsinke mata leɓɓa ta kama tsintsiyar hannunsa ta riƙe gam. Ya yi tsaki tare da watsa mata wani mugun kallo. Ni sa'anki ne ko? Me yasa raini ke neman shiga tsakanina da ke ne? Matse bakin, za ki kuma murguɗa min wannan bakin naki mai kama da na tsuntsu? Aisha na kuka da ƙoƙarin janye hannunsa ta shiga girgiza masa kai. Sai da ya tabbatar ta je a jikinta sannan ya saki bakin yana faɗin, fitsararriya kawai. Ai kam sai ta fashe da kuka tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Maida ta ya kwantar bisa ƙirjinsa yana jan ƙaramin tsaki. Ki tsaida min wannan kukan kafin na kuma hukunta ki. Da ƙyar ta haɗiye kukan, shi kuma ya tsira mata idanu yana dariya a can ƙasar ransa. Ya janye hannunta da ta tafe bakinta da shi yana faɗin, Oh sholin Anty Mira, na ga leɓɓan. Oh sholin Anty Mira, na ga leɓɓan bai cire ba dai ko? Sosai Aisha ta razana da sunan da ya kira ta da shi. Shi kam bai ma nuna ya san me ya faɗa ɗin ba. Sai ma zagaye yatsansa da yake yi bisa leɓɓanta. Aisha ta buɗe baki da nufin tambayarsa ina ya san wannan sunan, sai kawai ta ji bakinsa cikin nata. Ya salam, ta faɗa a cikin ranta. Jikinta ya fara rawar mazari, yau ne rana ta farko da aka taɓa kissing nata. Shi kansa jikinsa tsuma yake idan bai taɓa tsintar kansa a wannan yanayin ba. Tuni zuciyoyinsu suka ƙara ƙarfin gudu. Wannan ya ƙara wa Khalil ƙaimi a sabuwar duniyar da ya tsinci kansa. Aisha kam hawaye sun jiƙa fuskarta. Tsoro kuma ya zama shi ke tafiya da gudun jininta. Sai ƙoƙarin ture shi take yi amma ta kasa. Mamaki ya cika zuciyarta, dama haka ya Khalil yake shi ma, shi bai ma san tana yi ba don ya tsinci kansa a duniyar da bai san haka take ba. Sai da ya dirji bakin Aisha son ransa sannan ya cire bakinsa yana sauke numfashi. Rungume ta yi tsaf a jikinsa yana shafa bayanta alamar lallashi saboda kukan da take rera masa. Bayan shuɗewar wasu ‘yan mintuna ya ɗago ta ta daina kukan sai dai sheƙa. Kunya duk ta lulluɓe ta, ji take kamar ta tsaga ƙasa ta shige. Ta rumtse idanunta gam don ta kasa kallonsa. Murmushi ya yi ya sunkuya ya sumbaci leɓɓanta da suka yi jazir saboda punishment da suka fuskanta a hannun boss. Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, buɗe idonki ko na ƙara. Bai ma rufe baki ba Aisha ta buɗe idonta, da sauri suka haɗa ido. Ta yi saurin janye nata don ganin yadda nashi suka canza kala. Lallausan hannunsa ya saka ya tallafo fuskarta da ta maida gefe. Da sauri ta buɗe don jin yadda ya magana a dake. Jikin Aisha ya fara rawa, har ga Allah ba za ta jure kallon ƙwayar idanun ya Khalil ba. Shi ma lura da hakan ya saka shi sakin guntun murmushi. Ya janye idanunsa daga cikin nata. Daga yau za ki kuma murguɗa min baki? Da sauri ta girgiza kanta tana matso kwalla. Gaba ɗaya tsoronsa ya kuma kama ta, tun daga John take tsoron maza a rayuwar. Da bakinki za ki min magana, ba na son raini. Kafin ma ya ƙarasa ta ce, ka yi haƙuri ya Khalil. Wallahi ba zan sake ba, wancan ma kuskure ne. Yadda ta maraice fuska tana masa magana sai ta bashi dariya. Amma ya gimtse fuska ya ce, idan kika sake fa wallahi ka ɗauki kowane mataki. Kowane mataki fa kika ce? I wallahi na amince. Ok, to shikenan, tashi ki haɗa min shayi. Da sauri ta miƙe ta fara cika umarnin oga, sai dai duk kunya ta ishe ta saboda kayan jikinta. Shi kam ya koma jikin kujera ya lafe yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Sai ka ɗauka idanunsa a rufe suke amma duk wani motsinta a kan idonsa yake. Ta gama ta miƙa masa mug ɗin tea ɗin. Raba hankalinsa ya gida biyu, rabi a kallon labarai, rabi a kan Aisha. Yana shan shayi yayin da ƙasan zuciyarsa ke shirya masa wani abu daban. Aisha dai baki ya mutu, tana tallafa cikin kujera one seater, abin duniya duk ya ishe ta. Dama duk maza haka suke da halin nan. Tana kallon ya Khalil kamar babu ruwansa, ashe ba haka ba ne ba, shi ko kunya ma baya ji ya kama tsotse bakinta. Ta shafa leɓɓanta da har yanzu suke mata zugi, hawaye ne ya kuma cika idonta amma ta hana su zubowa. Ringing ɗin wayarsa ce ta saka ta juyawa ta kalle shi. Wayar na aljihunsa yana ƙoƙarin cirowa. A hankali ya furta, Mommy kuma ba dai jikin ba. Da inda yamma da ya shiga ya tarar da ita tana ma Anty Zuwaira complain ɗin cikinta da ƙirjinta sun fara ciwo. Sai da ya ce su je asibiti amma ta ce a ɗan bari zuwa anjima. Shine ta sha magani, idan bai daina ba sai su je ɗin. Cikin damuwa ya ɗaga wayar. Ya Khalil, jikin Mommy fa yayi tsanani. Cewar Mufida da ta yi kiran wayar. Yanke wayar ya yi ba tare da ya ce komai ba zai fice, don hankalinsa a tashe yake. Aisha kamar za ta yi kuka ta ce, jikin Momin ne? Bai yi magana ba amma ya jinjina mata kai ya fita da hanzari. Kuka Aisha ta fashe da shi don wallahi tsoro take ji.
Ta san kuma ta shiga cikin gida yanzu faɗa za a mata me yasa za ta baro ɗakinta. Ba ta da damar shiga ɓangaren su Anty Aimana kuma, don duk mazajen su na nan. Tana mamakin mugun ƙuduri irin na Momi, ta rasa me ta tsare mata a duniyar nan. Ta san tana yin haka ne don ƙuntata rayuwarsu, amma babu komai, Allah na nan. Tashi sai ta kulle ƙofar falon ta dawo ta kwanta saman doguwar kujera. Kallo take yi a tsorace da jiran dawowar ya Khalil, amma har 2 p.m. babu alamarsa. Kashe tibin ta yi, dama ba ta fahimtar komai. Ci wayoyinsa da laptop ta nufi ɗakinta. Ba ta yarda yau ta yi zaman wahala da tsoro irin na jiya ba. Sai ta ɗauro alwala ta zo ta yi ta sallah da karatun Alƙur'ani. Wannan ya ɗauke hankalinta har ta yi sallar asubahi, sannan ta zame a wajen ta kwanta. Sai Khalil yau ma kwana suka yi a kan Momi don jikin ma ya fi jiya tsanani. Dukkan 'ya'yanta na kewaye da ita. Har su Hasna suna nan. Tana a haka aka kira kowa har Baffa, haka suka kwana a zaune zumbur. Khalil bai dawo ba sai da gari ya haske, bayan nan ya yi sallar asubahi. Sai da ya leƙa ɗakin Aisha sannan akan abin sallah ya ganta ƙudundune cikin hijabinta ga Alƙur'ani a gefenta. Ta ba shi tausayi. Ya ɗauke ta tamkar wata bebi ya kwantar a kan gadon. Cikin dabara ya zare mata hijab ɗin ya lulluɓe ta da bargo. Sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Bai kwanta ba yau, don akwai aikin da yake son yi a yau ɗin duk da yana cikin hutun angwanci. Shirin sa ya cikin yunifom ɗin aiki masu ƙara masa kwarjini da cikar haiba. Ya shiga ɗakin Aisha yana ɗaura agogo, har yanzu tana ta barcinta. Ya ɗauki laptop ɗinsa da wayoyinsa ya zuba a jaka, sannan ya ɗan yi short note ya ajiye mata kan madubi ya fice. Su Adams na jiransa a waje. Ta gate ɗinsu ya fita, don haka babu wanda ya san fitarsa a cikin gidan. A tare suka yi Salif nashi ya ɗaga musu hannu da musu godiya akan hidimar bikinsa da suka tsaya tsayin daka aka kammala lafiya. Adams ya buɗe masa motar ya shiga, sannan su ma duk suka shiga. Aisha bata farka ba sai around 10 ta tashi ɗauke da addu'ar bacci a bakinta. Ta yi mamakin wanda ya maido ta saman gadon. A ranta ta ce ƙila ya Khalil ne. A gaggauce ta kimtsa kanta, sai da ta zo gyaran ɗakin sannan ta lura babu wayoyinsa da laptop. Ɗaukar 'yar takardar da ya ajiye ta writing ɗin ya mata kyau. "Na ɗan fita wani aiki amma insha Allah ba zan daɗe ba zan dawo, ki kula da kanki." Aisha ta yi murmushi tare da maimaita "ki kula da kanki sau babu adadi. Kalmar ta mata daɗi sosai. A ganinta wannan kalma ce da ke nuna kulawa akan abin da ka damu da shi. Kenan ya Khalil ya damu da ita. Ta kai hannunta tana shafa leɓɓanta da tuna abin da ya mata jiya da daddare. Ta sumbaci takardar tana mai lumshe idanunta, a hankali ta furta, "Ina ƙaunar ka sosai ya Khalil. Dan Allah ni ma ka so ni fiye da yadda nake son ka. Dan ba za ka taɓa sanin ina son ka ba har sai ka furta soyayyata da bakinka. Zan rayu da kai, zan kuma mutu da son ka. Abadan ina fatan mu kasance tare har mutuwa. Duk da mugayen da ke zagaye da rayuwar aurenmu, amma Allah zai mana maganin su da ƙarfin ikonsa." Haka ta yi ta sumbatun begensa ita kaɗai, tana yi tana aikinta tsaf ta gyara gidan, ko'ina ya ɗauki ƙamshi, har ɗakin sai da ta kuma gyarawa. Duk da babu wani datti tunda bai kwana a ciki ba. Su ya Khalil kam suna can sun yi fakon Lazarus, babban yaron Alhaji Bishasha, wanda suka samu damar kama shi a babban shagon sai da kayan masarufi da ke kasuwar Suleja. Ya zo sayan kayan abinci da sukan saya duk ƙarshen watanni 3 zai kai mafakarsu. Sun kama shi bisa haɗin kai da mai shagon ya ba su saboda shi ma ya gaji da cutar da suke masa. Sometimes idan suka ɗibi kayan masarufi amma ba sa biyan shi. Idan ya yi magana su masa barazana da mutuwa. Yana son barin kasuwar kuma sun hana shi saboda zalunci. Sun ce yana barin wajen za su kashe shi, shi da iyalansa. A binciken su ya Khalil ne suka gano nan ne shagon da shi Lazarus ke zuwa siyan kaya a duk bayan watanni 3. Shi yasa suka nemi haɗin kan mai shagon, duk da daga farko ya so musu ƙarya saboda tsoron abin da zai je ya dawo. Sai da ya Khalil ya tabbatar masa zai sassaɓa masa kamanni sannan ya ba da bayanan gaskiya. Aisha na cikin aiki sai ga Taslim da kayan breakfast, ita ta taimaka mata suka kammala komai sannan ta gudu dan a zatanta ya Khalil na nan. Duk da kuwa Aisha ta tabbatar mata da baya gidan amma ta ki tsayawa. Aisha ta zauna ta yi break ɗinta, bayan ta kammala ta kira Umma suka gaisa. Ta ƙara mata nasiha sannan ta kira Mama tana mata shagwaɓar yaushe za ta dawo. Ita ba ta yi missing nata sosai. Mama ta ce, "To da ba a gidan kuka zauna ba fa, ki Ji min yarinya da iya yi. Ina mijin naki kike addaba ta da safiyar nan? Kai mama, wannan ne safiya 11 fa ta wuce. I, duk da hakan ai na san mijinki na gidan, ba aiki yake fita ba shi yasa. To ai mama barci yake yi, bai tashi ba. Mama, kamar ma kin daina so na fa. Dariya maman ta yi ta ce, ke ni ba zan iya da fitinar ki ba Aisha. Kin ga sai an jima, ki gaida mutanen gidan. Kafin Aisha ta yi magana mama ta yanke wayar. Dara ƙafafu ta fara yi irin na shagwaɓa tana faɗin kai mama, kai mama, sai ka ce tana gabanta. A haka Mufida ta shigo ta same ta, ta taɓe baki da sakin tsaki. Ta wuce ɗakin ya kalli ba tare da ta yi ma Aisha magana ba. Ita ma Aishan ko kallon Mufida ba ta ishe ta ba. Sai ma faɗi take a ranta. Ina ma yana nan ya ci min uwarki, shegiya karuwar gida. Lokaci kaɗan ya rage mun na miki tonon silili, tsohuwar guzuma kawai. Ba dole ma ki karuwanci ba, shekara kusan 28 babu mijin aure. Tana cikin gulma da zuciyarta Mufida ta fito tana cika da batsewa, ke ina ya Khalil? Ya tsina fuska Aisha ta tana kauda fuska tamkar ma bata san da wata halitta a wajen ba. Hakan ya kuma tunzura Mufida kuwa ta ce, ke don uwarki ba kya jina ne? Allah sai na lakkaɗa miki dukan tsiya. Idanu Aisha ta zaro tana faɗin kut, duka fa, ina matsayin matar yayan taki? Lallai ashe kuwa zai miki dukan mutuwa a gidan nan. Ai ko momi ta dake ni ban yi tunanin zai ɗaga. Ai ko momi ta dake ni ban yi tunanin zai ɗaga mata ƙafa ba bare ke ɗin. Idan kuma za ki gwada, bismillah. Duk maganar nan da Aisha ke yi a tsorace take. Duk maganar da Aisha take yi a tsorace take. Dan ta san Mufida za ta iya zane ta ɗin. Gashi gida babu kowa. Amma dan ƙarfin hali irin na Aisha sai ta dake har da wani girgiza jiki. Baƙin ciki ya ƙume Mufida ta kasa magana. Sai zuwa can ta yi kwafa tare da nuna Aisha da yatsa. Ai wallahi sai na ci ubanki a gidan nan. Na ga mai ɗaure miki gindi. Daga ke har uwarki sai zaman gidan nan ya gagare ku. Aisha ta riƙe ƙugu tana faɗin to fa babbar magana. Wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Zaman gida bai gagari karuwar dare ba da kuma dillaliyar kai yara karuwanci ƙasashen duniya sai mu. A dai kula kar a kwaso mana ciwon sida, a ɓata sunan gidan dattijo mai mutunci irin Baffa. Shiru Mufida ta yi, don maganar Aisha ta birkita ƙwaƙwalwarta. Sai kawai ta bige da borin kunya tana zagin Aisha. Sai ta faɗa ma Momi ta zo ta ji da su uban da take. Sai ta faɗa ma Momi ta zo ta ji da su uban da take. A can ƙasan zuciyarta kuwa sai lugudan daka yake, tana mamaki a ina Aisha ta san tana fitar dare. Sai dai idan ɗan gwari mai gadi ya faɗa mata, ai ko aikinsa ya ƙare a gidan nan. Gwamma ta yi mai kutu-kutun da za a kore ta kafin ya tona mata asiri. Sosai maganar ta dake ta, dukkan gaɓoɓin jikinta rawa suke yi. Tana fita Aisha ta taɓe baki tare da jan tsaki. Ta fara laluben lambar yaya Fadila don su gaisa. Mufida kam ƙarya da gaskiya ta je ta zayyane ma Momi. Amma ita babu zancen an ce mata karuwar gida. Sai yayi ta faɗi na Momi dillaliyar kai yara kasuwanci ƙasashen duniya. Anti Shukura ta ce, ke Mufida, ki ji tsoron Allah. ‘Yar yarinyar nan ce za ta faɗa haka? Wallahi babu kyauta da musifa. Ke da aka aike ki ma kiran Khalil, me ya haɗa ki da ita? Mufida ta turo baki gaba, kai ka ji min Anti Shukura ɗin nan. Bata faɗa ba zan ce ta faɗa. Momi kam ta kasa cewa ƙala dan ba ƙaramin dukan zuciyarta aiken nan Aisha. Dan ba ƙaramin dukan zuciyarta aiken nan na Aisha ya ba. Zuwaira ta miƙe tana wucin bala'i. Bara na je na ci uban yarinyar nan da kaina. Sai ta faɗi waye dillalin kai yara karuwancin. Momi tana son dakatar da Anti Zuwaira amma bakinta ya mata nauyi. Anti Shukura ta rana Mufida tana faɗin hankalinki ya kwanta kin haɗa. Sai ki jira kuma sakamako daga Khalil. Dan na san ba ƙyale ki zai yi ba wallahi. Mufida ta zumburo baki gaba tana ƙunƙunin faɗin yo ba sai Momi ta bar sa ba sannan zai dake ni. Aisha na cikin yin waya da Anti Hafsat Anti Zuwaira ta faɗo. Sallama Aisha ta yi ma Anti Hafsat a hanzarce. Ba ta buƙatar ko wanda ya san matsalar gidanta har kuwa da mama da za ta dawo. Ina arziki daga kai amarya kwana biyu a ji tana faɗa da dangin miji. Ke don ubanki wa kike ce ma dillaliyar karuwai? Aisha ta zaro ido waje tana faɗin kai Anti Zuwaira yaushe na faɗa, a ina kuma? Bara na lakaɗa miki dukan mutuwa sai ki tuna to.
Wallahi Anty Zuwaira, kar ki tsananta bincike, dan Allah ma ya mana hani da hakan. In kuma kin ƙi, allura za ta tono garma ne kawai. Dan babu ruwana, A to Z zan rattabo zance ta watse ma kowa wallahi. Bari to na dake ki sai ki rattafo zancen dan uwarki. Ta yo kan Aisha. Ai da gudu Aisha ta shige ɗakin ya Khalil da hanyarsa ke kusa da ita. Ta kuma danna mukulli a ƙofar. A haka su Mufida da su Hasna suka shigo, dawowarsu kenan daga school. Mufida ta ba su labari. Shi ne suka yo gayyar dukan Aisha. Sai ka ce wata uwar mata. Ko su Hasna sun ba mu Aisha wajen shekara 7 bakwai ma, bare Anty Zuwaira da ta haife. Dan da kaɗan Aisha ta girmi Najuwarta. Sai buga ƙofar suke suna zagin Aisha da cin mutuncin iyayenta. Abin da ya saka Aisha kuka shine saka abbanta da suke yi, yana kabarinsa kwance. Bata ja masa addu'a ba sai zagi. Ta kuma rushewa da kuka. Ana cikin wannan balahirar ya Khalil ya shigo gidan. Duk a gajiye yake. A bakin ƙofa Adam ta miƙa masa jakar laptop ɗinsa da hularsa ya salute nasa. Ya Khalil ya jinjina masa kai yana faɗin, "Adam, ka kula fa sosai. Ko yaya kuka ga abin da bai muku ba ku kira ni. Hutun nan ya zama dole ne kawai, amma da ban zauna shi ba saboda ɗan tsakanin nan ayyuka gare mu sosai a ƙasa. Amma duk da haka zan ringa leƙowa saboda gudun samun matsala. Ok sir, a gaida anty." Za ta ji Adams, ina so ku mai da hankalinku a kan Aƙilu Abbas. Dan da gaggawa nake son sanin masu hannu a kan kisan David. Insha Allah sir, kar ka damu, Allah yana tare da mu, zai kuma ci gaba da ba mu nasara kamar yadda yake ba mu akan maƙiya. To Allah ya tabbatar, ku kula sosai. Tun da ya doso ɓangaren nasu yake jin hayaniya, mamaki ne ya kama shi, don ya san duk baƙi sun gama tafiya. Ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Turus yayi yana bin 'yan uwan nasa da ke ta zage-zage da kallon mamakin. Masu sauraro, shin ma ga wanda ya Khalil zai goya ma baya tsakanin Aisha da kuma 'yan uwansa? Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.